Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Na ce, kin taɓa gwada capsule kuwa? Ba ke ne kika ce min kina fama da ƙuraje ba? Na ce kika ce kina fama da pimples, kina fama da ƙuraje sun ɓata miki fuska da jiki. Kin yi amfani da sabulu, kin yi amfani da mai, amma har yanzu dai ba a cimma nasara ba. Na ce to ki zo ki amfani da acne cleaning capsule. Cleaning fa aka ce, to kin ga kenan zai tsaftace miki fuska da jiki insha Allah daga dukkan waɗansu ƙuraje masu hana ki rawar gaban hantsi. Wannan dai capsule ɗin da kike gani, idan kina amfani da shi, insha Allah zai cire miki dukkan wani ƙuraje na ciki da na waje. Ko kin san cewa abin da ya sa sabulu da mai baya miki amfani, biki kashe ƙurajen ciki bane ba? Don haka ki zo ki amfani da wannan capsule ɗin, in Allah ya yarda kika yi amfani da shi zai kashe miki ƙuraje na ciki, kuma ƙurajen fuskan ki za ki ga suna raguwa har ma su tafi, haka zalika kuma har na jiki ma. Sawa'an ƙurajen ki masu ruwa ne ko ƙanana ne, ke koma dai wane iri ne, cleaning capsule shi zai miki cleaning jikinki gabaki ɗaya. An kun ga yadda kuke ganin shi ba? Masha Allah. Yana cleaning fuska, cleaning duk wani ƙuraje, duka wani pimples. Don haka kar ki bari a baki labari. Sannan za ki samu cleaning capsule ne kawai a Sidrehan Beauty. Muna daɗa jaddada muku, a duk inda kike a Saudiya ko Nigeria, a Riyadh kike, Taif ko Jidda, duk garin da kike, duk ƙasar da kike, Sidrehan Beauty na kusa da ƙofar gidanki. Domin za mu iya ƙarasa miki da kayanki cikin aminci har ƙofar gida da izinin mai duka. Don haka kar ki bari a baki labari. A daɗe ana yi sai gaskiya. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 16. Hayanisa ta kuma janyo hankalin su Lauratu da sauran mutanen gidan da suka farfito wajen. Watsa hannu ta baya tana faɗin, "Idan baka saka a kulle na ba, ka rena uwaka. In dai akan herin da aka ɗora wa ɗana ne, to daidai nake da uban kowa." Ta ƙara shi magana tare da yi mishi da uwa, kamar ta samu ƙaramin yaro. Gadin shi ne ta zai kama ta, amma Maruf ya dakatar da shi da cewa, ba ta yi abin da take so. Zuwa gobe ba za ta samu damar yi min ba. Watsa hannu tana tafi ta ce, "Abin da ɗin da Allah ba taka ba, ɗan renin hankali." Kuliya 70,000 a kurwan mai tafasa, ehe. A rada nan gani nan bari mai tafasa, aniyar ka tafi ka. Kuma ta kwaran kwatsana daɗe da sanin ku duka mahalukai ne. An ɗauki yarinya an kai birni, an lalata tayo bilicin ta goge halittar da Allah ya yi mata. To me hana ka bata a can ka amreta, mu huta. Kowa ma ya huta a daina wa ɗana Harry. Ta faɗa tana buga cinya. Har da ya kai iya wuya da jin abin da mai tafasa ke faɗa, bai san lokacin da ya kife ta da mari ba. Sai ga ta zaune a ƙasa tana bori tare da zazzaga masifa. A fusace ce, "Na gaji da rashin mutunci." Bai rufe baki ba, ta zumbur ta miƙe tare da kwarfa mishi mari shi ma. Hafsatu walla kam kuka ta saki a gurin, ganin duk bala'in nan da ake yi a kanta ne da diyarta daga dawowarta. Yayin da mutanen gidan jikinsu ya yi sanyi ganin yadda ran Bature ya ɓaci da ita kanta Hafsatu walla. Hannu Maruf ya ɗaga zai mare ta, amma ƙarama ta rugo da gudu tare da riƙe masa hannun, tana kuka ta ce, "Dan Allah uncle, karka da ke ta." A hankali ya mayar da hannun shi ƙasa yana kallon mai tafasa. Mai tafasa kam ihu ta saki tana faɗin, "To baƙar munafuka, ki fasa da ke ni mana. Yau in bai da ke ni ba ai bai kai tantiri ba. Kai kuma asarar yarinya ta hana ka ɗaukan mataki. Yihu dangin 'yan iska kawai. Idan kai ka cika ɗan halak ne, ka ɗauke su ka amre uwar da diyar, kowa ya huta." Kan shi ne je yana juyawa, dan tunda yake bai taɓa ganin kalan masifa irin na wannan matar ba. Anya tana da cikakken hankali kuwa? Wani ɓangare na zuciyar shi ya tabbatar mishi da hankalinta, kawai tsabar jahilci ne kawai. Har da kamar hawaye ne suka cika mishi ido, a hankali ya ja hannun Ma'aruf tare da kai shi bakin motar shi. Ya haɗe hannayen shi biyu yana cewa, "Ka gafarce mu don girman Allah, ka yi haƙuri. Wannan matar bala'inta ya fi komai yawa a garin ga." Muryar mai tafasa suka jiyo tana faɗin, "Yau ya tsine maka mamuna, me ya shalle ni mai tafasa? Tsohon ɗan hau kawai, an dawo mana da bala'i cikin gari. Takwaran kwatsa kai ba ɗan halak ba ne tunda ka kasa barin ta gurinka, ka amre ta, tunda dai ku kuna so. Me za mu yi da kayan jaraba? Wai ni mai tafasa za a jona wa haushi, shine hadda tafiya da ita."
Ashe abin na wofi ne, sakare kawai. A hankali ya juyo yana kallon ƙarama da ke zaune ƙasa tana kuka, cikin sanyin murya ya ce, "Hafsa, kin san menene aure? Za ki iya auren? Please Hafsa, na yi miki alƙawarin rayuwa mai inganci. Ban damu da ƙanƙantar ki ba, ba zan cutar da ke ba, da yadda Allah. Ki yadda ki aure ni ɗin, kin ji?" Kamar an ɗauke ruwan sama haka gurin ya tsit, suna sauraron jin abin da za ta ce. Yayin da mai tafasa ta yi baya, ji kake tim. Ta tashi a ƙasa, baki buɗe tana kallon Ma'aruf. Ƙarama kam a razana ta ɗago tana kallon shi, yayin da hawayen idonta suka kafe, da sauri ta ce, "Uncle, aure irin na yayi Lauratu?" Gyaɗa mata kai yayi, idon shi cike da hawaye tsabar takaici da baƙin cikin abin da yake faruwa da shi. Cikin kirma arda ya ce, "Za ki aure shi Hafsatu? Ki samu rayuwa mai inganci? Babu wani kwanciyar hankali a ƙauyen nan. Sai wuya da baƙin jahilci a tattare da mutanenmu. Ni dai ina miki sha'awar auren yaron nan." Hafsatu walla ta juya ta kalla, wanda bata san lokacin da ta gyaɗa mata kai ba. Tana rufe bakinta da hannu, alamar ta yadda. Mai ta kanta ta haɗe da gwiwa, ta ci gaba da kukanta. A hankali Ma'aruf ya ce, "Ku shiga mu je gidan hakimi mai magana a can." Ya faɗa yana danne wani ƙululin abu a cikin ransa. Sannan ya nufi ƙarama, ya sa hannu ya ɗaga ta, ya buɗe mata mota ya shigar da ita. Har da shiga ya zauna shi da Sallau suna ta jinjina al'amarin. Mai unguwa Ma'aruf ya hango yana ƙoƙarin ƙarasowa gurinsu, wanda da alama yanzu ya zo gurin. Cikin kyarma mai unguwa ya ce, "Ka gafarce ni ranka ya daɗe, tallahin Allah shanuna ne suka." Bai ƙara sabon Ma'aruf ya ce wa direba su tafi, dan ya san wani takaicin zai kuma shaƙa. Nan da nan direba ya amsa masa, suka tada mota suka wuce da gudu tare da baɗe mutanen gurin da ƙurar taya. Suna tafiya mai unguwa ya fashe da kuka. Yana kallon mai tafasa da ta daskare a zaune a gurin. Don har ga Allah ba taɓa tunanin Ma'aruf zai yarda daga tsan da ta yi mai ba. Ita kawai ta yi ne don ta ci mishi mutunci. Amma sai gashi shi ya ci mata nata mutuncin. Ya faɗa mata ƙasa a ido a bainar mutane. "Kin cuce ni mai tafasa," mai unguwa ya faɗa cikin kuka. Kullum da jikinta ya sanyi ta ce, "Yau dai kam abin da ke ɓoye ya fito hili. Tallahin Allah bai kyauta ba mai tafasa. Idan kin duba da kyau, ta kuran kwatsa dubu ƙarama jinin ki ce, saboda ga ta nan sak ladanki, babu wani abu da ya sauya. Kuma tallahi hatta yatsun kafafunta nahi ne. Kuma tallahi ki ni kaina na san ƙarama ɗiyar Lado ce, domin zan iya rantsuwa akan ido na aka samu cikinta. Duk lokacin da Hafsatu lana gidan Lado, na sha leƙinsa idan suna rayuwa amre. Ni kaina ina mamakin sa kamar jarababu idan sun manne a ɗakin. Sannan kuma tallahi wani lokacin ladanki ne yake buƙata Hafsatu wallah, sai ta taimaka mishi har ya samu gamsuwa. Tana yi tana leƙe-leƙe dan karki iske ta. Saboda jarabar ki ya saka na bayan ki muka sheganta yarinyar nan. Duk abin da suke yi haka zan zagaya ta 'yar ƙofar da ke bayan buka ina leƙen su. Ina zagin su saboda ina ganin ai sabari a samu waraka, amma sun yi. Dan Allah Hafsatu wallahi ni dai ki yaye mu." Ta ƙara shi magana tare da fashewa da kuka mai cike da nadama. Kuka mai tafasa ta saki tana harba ƙafafuwa a ƙasa da ce, "Amma kin cuce ni, kin cuce ni Kundum, kin ha'ince ni. Ta kwaran kwaɗan Allah kuwa. Yau me ne miki haka a rayuwarki Kundum? Ni da ma na san ba kya so na, ba ki ƙaunar farin ciki na. Allah ya saka min. Mene miki? Ki ga min mene miki?" Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Mutanen gurin ne suka fara tofa albarkacin bakinsu akan lamarin. Waɗanda suka ga ƙarama suka fara zuzuta irin kamar da take yi da Lado, yayin da wasu ke faɗin har muryarsu ma iri ɗaya ce. Hafsatu wallakan kuka ta saki mai tsuma rai, yayin da Innu ta ja hannunta da Lauratu suka shige cikin bukkata. Mai tafasa kan kuka ta ci gaba da yi tana harba ƙafafu kamar wata ƙaramar yarinya tare da jan majina, yayin da Kundum ita ma take kukan. Dan ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba na tafiya da aka yi da ƙarama. Sauran mutanen ƙauyen kuwa suka fara zarewa tare da tofin alatsi ne akan mai tafasa da Kundum. Suna cewa koma menene su ne suka janye. Maruf kam suna zuwa gidan hakimi ya kira Madrid ya faɗa mata abin da yake faruwa. Ce mishi ta yi a jira sa yanzu za su biyo private jet. Ita da Abuja su zo don lamarin babba ne. San bata kyamaci abin ba, sai dai addu'ar ta Allah ya sa hakan ya zama mafi alkhairi. Hakimi ne ya tura motar police a tafi ɗauko mai tafasa yanzu nan kafin su Madrid su ƙaraso. Cikin awa 2 su Madrid suka zo tare da abban Ma'aruf, suna isuwa suka shiga fadar. Bayan sun gaisa Ma'aruf ya sake faɗa wa su Madrid abin da ya faru. Abban shi kan murmushi yayi irin nasa na manya ya ce, "Ma'aruf kam ai dan halak ne, insha Allah zai nuna musu halacci da idanunsu. Ina uban wannan yarinyar, ina nema wa ɗana Ma'aruf auren Hafsatu." Jinjina Madrid ta yi masa da hannu. Ya dukar da kai yayin da ƙirjin shi ke dukan uku uku. Karama kamar kubewa ta yi jikin bango, ta haɗe kai da gwiwa tana hawaye. Domin duk rikicin nan ta san akan ta ake yin shi. Gashi har Ma'aruf na zubar da hawaye. Mutumin da take gani da mutunci da kima. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa aka ɗaura auren shi da ƙarama, wanda Sallau ya zama waliyanta, tare da sadaki 100,000 cif.
Dan shi Ma'aruf baya son a sa sadaki da yawa. Kallo ɗaya zaka yi wa Arɗo ka tabbatar da yana cikin farin ciki. Sadakin aka bawa Arɗo, sannan aka yi duk abin da ya dace tare da sa hannun hakimi. Sannan Arɗo da Sallau suka koma ƙauyensu. Yayin da Ƙarama da Madrid da Abba suka juya suka bar Katsina, suka bar Private suka koma, aka bar Ma'aruf a nan gidan hakimi saboda akwai wani aikin da zai yi. Bala da gudu ya to ya zube a ƙasa yana faɗin, "Ga ni ranki ya daɗe." Ya tsina fuska ta ita ce, "Ka san sassaƙen bedi?" Da sauri ya ce, "Eh, na sani ranki ya daɗe." "Yawwa, shi za ka je ka ɗebo min yanzu nan ka kawo." Miƙewa yana faɗin, "To ranki ya daɗe." Banza ta yi masa ta koma cikin gida, tana wani irin tafiya. Mun tana kaɗan ya dawo riƙe da baƙar leda ya miƙa mata. Wai ya jijjiga mata ita kafin ta gama girki. Karɓar yarinyar ya koma ɗakin shi da ita tare da jiɓe ta a saman tabarmar shi ya ci gaba da bankar tabar shi. Ran shi a ɓace yana zakin Sumayya saboda ta bashi reno shi da ba mace ba. Yarinyar ta ta juye juye dan ba ta son ana ajiye ta, daga ƙarshe ta fashe da kuka. Banza ya yi mata, amma jin kukan na damun shi ne ya sanya shi ya janyo kafafunta ya dawo da ita gaban shi yana muzurai. Ganin ba shiru za ta yi bai saka ya tafka mata duka a ƙirji yana faɗa, "Dan ubanki ki min shiru, duk kin cika min kunne. Banda san banza irin da wannan matan, me yana bani wani reno sai ka ce bace." Yarinyar kuwa ta ci gaba da kukanta da ƙarfi dan ba ƙaramin jin zafi ta yi ba. Babu tausayi ya ɗauke ta tare da tsinkulenta a cinya. Ya fita daga ɗakin. Yau su mai sallama daga falo. Fitowa ta yi da nan cup ta miƙa mishi tana faɗin, "Karɓi ka bata, maybe yunwa take ji." Idan ta yi ya kuma tsunkulen yarinyar a cinya ta fashe da kuka ya ce, "Ranki ya daɗe, dan Allah ki karɓe ta, kin ga kukan nan da take yi yayi yawa. Duk abin da zan mata ba za ta yi shiru ba." Wata uwa rara ta watsa mishi tana faɗin, "Yarinyar ma ba za ka iya riƙewa ba Bala. To je ka yadda ita, ka ji ko?" Zai magana ta saki tsaki ta juya ta shige cikin bedroom abinta. Shi ma juyawa yana surutai ya kuma ɗakin shi ya kwantar da yarinya a ƙasa yana faɗin, "Biki sa uwa ba alƙur'an." Ya zauna yana jin tsanar Sumayya a ransa. Nan ɗin ya ɗiba a spoon ya kai cikin bakin shi ya ji da daɗi. Ya sake ɗiba ya ji daɗi sosai. Ai ko bai wata wata ba ya ɗaga kwaf ɗin ya shanye ta tas. Ba ko tausayi bari ya rage mata ita ma. Sun kai ta kai Umma Hafsat walla ta sake yi tana matsa hawaye wanda ta rasa na menene. Amma kuma ya za ta yi? Dole ta yadda domin zaman karama a gurin can na su Ma'aruf shine mafi jin daɗin ta da kwanciyar hankalinta. Cikin rawar murya ta ce mai, "Mun gode Ma'aruf, Allah ya saka da alheri ya baku zaman lafiya duka matan naka. Na san baka son auren karama, dole aka yi maka, kai haƙuri." Saurin katse ta yi ta hanyar cewa, "A'a Umma, ki daina cewa haka. Dama can Allah ya Hafsa mata ta ce. So babu yanda zan yi, ki daina damun kanki." Miƙewa ya tare da zaro 10,000 ya aje mata kusa da ƙafarta. Dan ya san idan ya ce sai ta sa hannu za su ɗauki lokaci. Shi kuma sauri yake tun jirgin ƙarfe 9:30 zai bi. Da sauri ya bar rumfar jin za ta fara yi mai magiya akan kuɗin da ya bata. Mota ya shiga, direba ya ja shi zuwa airport. Bai daɗe ba jirgin sa ya lula suka tafi. Gidan Madire ya fara zuwa, yana shiga ya ji tsit ba kowa a falon, sai ya nufi kicin, dan ya san ba a raba Madire da shiga kicin. Yana zuwa nan ma bata nan. Kan shi ya girgiza sannan ya nufi upstairs. Nan ya fara jiyo muryar Madire na waya. A hankali ya murɗa handle ɗin ya buɗe ya shiga. Zaune tarar da Madire a bakin gado, waya take da yaya Maryam. Tana ba ta labarin auren Ma'aruf da Ƙarama, tana cewa, "Bari kawai Maryam, ni kaina mamaki nake. Sai dai ba a mamaki da ikon Allah. Oho, ni kaina ban san da inda za a fara sanin mata ba. Kin san ina jin tana ba wa ƙawayenta labari akan duk ranar da yaya Ma'aruf ya yi mata kishiya. Haka ta ce ko ita ko shi ko amaryar sai sun baƙunci lahira? Bari kawai Maryam, ni kaina ban san yadda zan yi da Sumayya ba. Amma bari an jima ma ya wayar, kin gan shi nan ya dawo." Katse wayar tana kallon shi, duk yayi wuri-wuri kamar mara gaskiya. Shagwaɓe fuska yake kamar yadda yake mata idan ya ga suna waya da Maryam, kamar za su cinye juna. Cikin halin gajiya yake faɗin, "Madri, na yi tafiya na dawo amma kin yi min banza. Sai biyo ya Maryam kike yi, ina shan wahala fa." Dariya ta tana ƙoƙarin bashi amsa, sai ga ƙarama ta shigo ɗakin, jikinta ɗaure da tawul, ta yi wanka, kunnenta duk kumfa. Kallon da suka yi daga shi har Madrid baki buɗe, yayin da ita kuma tana ganin Ma'aruf ta ɓoye fuska alamar jin kunya. Ta ƙarasa wajen Madrid tana cewa, "Na yi wanka. Kin ga kunnen ki kuwa Hafsatu? Duk kumfa. Sai da nace ki bari na zo ne miki, amma wai kin girma ba kiya so. Har da ce min yanzu uddata za a dinga yi wa wanka. Gashi nan ai duk baki fita ba." Madrid ta faɗa tana janyo ta jikinta, tare da ɗauko cotton wool tana goge mata kumfar. Ƙarama ko bata juyo ba ta fara ƙoƙarin gaida shi. "Uncle, ina kwana? Ina Uditti? Zan je wajenta." Yana kallon ta ya taɓe baki tare da cewa, "Ke yanzu duka duka guda nawa kike da zaki ce an daina miki wanka?"
Lalle ma, to gashi nan duk wankan bai yi kyau ba. Ba tare ta damu ba, ta kuma kallon Madrid ta ce, "Ina kayan da zan saka uncle ya kai ni wajen Uditi?" Ga su nan akan gado. Wai Madrid, ba za ki sake mata wani wankan ba? Karama ta turo baki ba ta iya kallon shi ba ta ce, "To ba san da ina gidan su Uditi da kaina nake yi ba, kuma shine yanzu za a dinga yi min? Ni dai ba na so." Share ta yi ganin ita a dole a ƙyale ta a haka. Ya kalli Madrid ya ce, "Ina jin yunwa fa, ani ina son zuwa gida. Kin san ban san kwana zan yi ba." Miƙewa Madrid ta yi bayan ta miƙa wa ƙarama wasu riga da skirt na lace dark blue da zanen fara-fara a jiki, sannan ta fita tana cewa, "Ga su nan ki sa. Kai kuma ka fito dining, gashi nan zan haɗa maka abincin." Maruf ya ce to tare da kallon ƙarama wanda ta juya tamkar wata babba tana sa kaya bayan ta rufe jikinta da tawul ɗin taron kwafa. Kamar ya shiru ya fita, sai kuma ya ji ba zai iya ba ya ce, "To me yake ɓoyewa haka?" Bata juyo ba ta ce mai, "To ai kaya nake sakawa." "Mhm. Shi ne yake wannan sunkuye sunkuyen? Idan ban da abinki ni ba mai iya saka miki kayan ne ai. Anyway, idan kin shirya ki zo sai mu je wajen Udittin tare." Yana kaiwa nan ya bar bedroom ɗin yana dariya. Ita kuwa karama tana gamawa ta fito a hankali. Kayan ba ƙaramin amsar ta suka yi ba, nan ta nemi guri ta zauna, tana jiran ya gama cin abincin su tafi. Dan duk ta kagara ta ga Udutti. Ji take kamar ta shekara ba su haɗu ba. Madu na kammalawa suka yi wa Madrid sallama suka fito. Ƙarama ta ce, "Uncle, to da ka tambaye ni zan iya auren ka, ka aure ni din ne?" Ya saurin kamo hannunta cikin nashi, ya tsuguna sai fuskar ta ya ce, "Lilmo, ki shiru ki daina faɗa, kar ta Sumayya ta ji. Kar ta Sumayya ta ji ta doke ki, kin ji ko?" Karama ta yi ƙasa da kai tare da ware idanuwa ta ce, "To uncle, kawo kuma da na gaya Lauratu na ga cikin ta ƙato, ita ma haihuwa za ta yi?" Maruf ya miƙe tsaye suna tafiya ya ce mata, "Yi mana." Bata sake cewa komai ba, ta shiga tunanin ta ya ciki yake kumbura haka har a sami ya. Da sallama suka shiga cikin falon amma ba kowa. Karama ya kalla da ke ta faman leƙe-leƙe ya ce mata, "Ina?" Maruf bai ƙarasa ba, ya hango Sumayya ta fito sanye cikin wasu 'yan iskan kaya, tana wani irin tafiya tamkar ba za ta yi tafiya a ƙasa ba. Ta ce, "Oyoyo honey." Sumayya ta ƙarasa gurin shi tare da ware hannuwa. Ta yi hugging ɗin shi tana faman murmushi. Kukan Udit ne ya sa ƙarama yin cikin ɗakin da gudu tana tsalle. Kallon Sumayya tare da cire ta a jikin shi, yana binta da kallo a hankali ya ce, "Kin yi kyau, mutum matsalar ki ɗaya baki da kunya. Sumayya, bai dace a ce da kika fito kika ganin da yarinyar nan ki ƙara so a hakan ki ba. Duba sauran kaɗan ya rage a hango faɗin jikinki, idan ma akwai kenan." Maruf ya faɗa yana nuna tsagar jikin doguwar rigar jikin Sumayyar. Tsagar da aka yi wa rigar tun daga ƙasa har sama wajen ƙugunta, wacce kaɗan ya rage ta rabe biyu. Ƙirjinta kwarabin shi duka a waje yake, ko brassiere ba ta saka ba, saboda ta burge shi. Jikinta ta da kallo tana son gano illar da yake ta faɗa, ba ta ga komai ba ita kam. Don haka cikin shagwaɓe fuska tana shafa fuskar shi ta ce, "Honey, ai ni ba mai da kai za ku dawo da Hafsa ba. So yanzu ma ban san da ita kuka shigo ba, kuma ni ina son na burge ka shine ya saka na ƙara so a haka." Maruf ya kuma jan numfashi tare da kama hannuwanta suka wuce bedroom ɗin shi. Sumayya sai murna take yi, dama ta riga da ta binki abubuwa, ta yi cushe-cushen ta a kwata duk dan farin cikin shi. Ai kuwa sai da ya biye mata, dan dukkanin ne shi ta yi, har sai da suka raya a ranar. Sauri ya shiga wanka, dan har yau gani yake yi kamar karama na ganin abubuwa idan an yi. Cikin shirin shi ya fito na ƙananan kaya. Jar riga ce mai gajeren hannu, gabanta an yi rubutu "Stay with me." Ya sanya blue jeans, ya yi kyau sosai. A falo ya gansu, ƙarama sai wasa take da Udutti, yarinya sai ɓangale dariya take yi, tana talla kafafuwa sama. Murmushi ya ƙarasa wajen yarinyar. Ɗaukar ta yi akan cinye shi ya ɗora ta, ita kuma ƙarama ta yi saurin komawa kusa da shi ta zauna, tana wasa da yatsun hannunta. "Lilmo, yanzu ne kin ga Udutti, sai ki tashi na mai da ke wajen Madrid." Haɗe ta tana turo baki ba ta yi magana ba. Miƙewa ya tsaye tare da cewa, "Baya, tashi ki sa hijab mu tafi. Sauri nake zana wani guri." "Uncle, ni ka banni anan, na kusan nan gidan wajen Udutti." Ƙarama ta yi magana kamar za ta yi kuka, dan ba ta son rabuwa da yarinyar. Ganin haka ya saka shi miƙewa tsaye. Yarinyar ya bata ya juya ya tafi yana cewa, "Sha zaman ki Lilmo, nan da can duk ɗaya ne, ki zauna wasa nake miki." Wasan ta cigaba da yi mata kamar yadda ya ce, ita kuma Udutti sai dariya take yi. Sumayya ko bata fito ba, bacci ta cigaba da yi. Ko wankan ma bata yi ba har Maruf ya je dawo don ƙarfe 2:30. A kwance tar da karama a ƙasar center carpet ta yi shiru, daga gani gajiya ta yi da wasan. Gefen da Udutti ce ke yin bacci, hankali kwance, alamar ta ci wasa ta gaji. Ƙarasawa ya gurinta, tana ganin shi ta yi saurin miƙewa zaune, ta yi ƙasa da kanta, tare da kamo ƙafa Udutti tana wasa da shi. "Lilma, ina antin taki take?"
Shiru Karama ta yi, bata yi magana ba, ya sake cewa, "Kun ci abinci kuwa?" Karama ta girgiza mai kai alama a'a. Mamaki ne ya kama shi, dare ta wuce bedroom ɗinta, Sumayya ba ta ciki, ya wuce nashi. Kwance ya hange ta, inda ya bata haka ya dawo ya tarar da ita. Wani ƙululin takaici ne ya tsaya mai a makoshi. Ya ƙarasa cikin takaici, ya daka mata wata uwar tsawa, wadda ta sa Sumayya tashi da sauri cikin razani tana raba ido. "Sumayya, wai me kika ɗauki aure ne? Hmm? Kin ɗauki aure ne a matsayin kawai mu kwanta tare duk sanda muke so? Ke baki san ci na ba ki san sha na? Haba Sumayya. Kin fa haihu, yanzu kin zama uwa. Wadda tana buƙatar kulawa ki da tattalinki, da tarbiyyar ki ta yadda nan gaba za ta ji kanki, ta yi alfahari da ke. Amma ita ma baki damu da ita ba, bayan ke kika haife ta da cikinki. A haka yake san nuna min so? You don't know how to take good care of my own child? Yanzu kin san Lil Hafsat na gidan nan tana miki reno, amma daga ita har ƴar taki baki san halin da suke ciki ba, bari ki taimaka musu. To ki fita ki je ki samu mata wani abu ta ci." Ina gama magana ya bar mata ɗakin. Falo ya koma, yana zuwa ya tara ita ma ƙarama ta yi bacci, ta manne jikin Udutti. Kicin ya wuce ya dudduba ya ga akwai komai na kayan abinci, amma kullum sai dai ta yi musu Indomie. Da rana kuma wake da shinkafa. Falo ya koma yana aikin shi cikin laptop, ransa duk babu daɗi. Cikin shiga English wears ta fito, har lokacin haushin faɗan da ya mata take ji. Hakan ya saka ta wuce bata kula shi ba, shi ma ya share ta. Kamar ya sani, Indomie ta dafa ta zubo cikin plate biyu ta kawo fala. Kai da kaga Indomie ɗin ka san za ta yi yaji saboda attaruhun da ke ciki fatsi-fatsi. Ƙasa ya sauka yana tashin ƙarama don ya san yunwa ce ta sanya ta yin baccin. Tashin ta je ta wanke baki sannan ta dawo tana cin abinci. Sumayya ta kawo musu nasu. Maruf ya ɗiba ya sa a baki. Spoon ɗaya ya ci ya ture saboda tsabar yaji, shi kuma baya san shi. Kamar ta tambaye shi dalilin da ya saka shi ƙin ci, kawai ta gyara zaman plate ɗin gabanta ta ci gaba da ci. Jefi jefi yana kallon ƙarama tana ci tana sharan majina. Ga ido fal hawaye saboda yaji. "Lilmo, za ki iya ci kuwa?" Ya faɗa yana kallon ƙarama, tana ci tana ba shi amsa. "Eh uncle, zan iya." Kai ɗaga ya koma ya ci gaba da aikin shi. Duk da cewa shi ma yana jin yunwar. Ana kiran sallar la'asar ya bar gidan, bai dawo ba sai da ya sallar isha'i. A falo ya tarar da ƙarama goye da Udutti, sai faman jijjiga ta take yi. Kallon ta ya tare da bin falon da kallo, bai ga Sumayya ba. Ya ce, "Lilmo, ina antin taki take?" Kanta ƙasa ta ce mai, "Suna bedroom ɗinta." Ya kaɗa kai sannan ya ce, "Kin yi sallah ko?" "A'a," ta faɗa sai faman jijjiga yarinyar take yi. Ita kuma tana ta waƙa irin ta yara idan ana jijjiga su za su yi bacci. Subhanallahi, garin ya aka yi haka biki sallah ba? Karama kamar za ta yi kuka saboda yawan tambayoyin shi gare ta, don ita yanzu ta koyi shiru, ta ce, "Ai Anty Sumayya ce bata fito ba, kuma Udutti idan ta tafi kuka za ta yi." Zama yana miƙa mata hannu ya ce, "Oya, kawo ta nan ki je ki sallah kafin Allah ya ƙona ki da wuta." Da sauri ta je ta miƙa mishi ita. Ita kuma ta hanyar bedroom ɗin da yake a matsayin nata. Sai da ta kusa shiga ta juyo tana kallon shi ta ce mai, "Sallah biyu zan yi ko?" Maruf ya kalle ta ya ce, "Eh, magariba da isha, sannan ki yi addu'a." Shigewa ta yi, ba jima ba sai ga ta ta dawo, wai ta idar. Suna zaune yana tambayar ta yadda ta yi sallar, su Sumayya suka fita. Ya kalle su ya watsar, yana ci gaba da nuna wa ƙarama yadda ake yin sallah. "Ina yini ya Ma'aruf?" Cewa Biba tana murmushi ƙasa-ƙasa. Tana jin wani abu na fuskarta game da shi. Ko kallon su bai yi ba, suka wuce. Biba ranta a ɓaci suna zuwa compound ta ce, "Ƙawata, wannan mijin naki miskilancin shi yayi yawa. Anyway, ni kin ga tafiyata." Sumayya ta yi saurin riƙo hannun Biba cikin sanyin murya ta ce, "Sorry. Kin san shi bai son haɗuwa da mata sai ni. Kawai kuma ke ma dan bai san gudunmawar da yake bayarwa ba ne. Amma zan sanar mai, ki yi haƙuri please." Biba ta fusge hannunta ta yi gaba abinta. Ita ma Sumayya ta koma ciki tana ɓacin rai, ko yayi wa ƙawarta wulaƙanci. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 17. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.